An bayyana fafatawar da ɗalibai kan yi lokutan gasar nuna bajintar karatu ta fannoni mabambanta wanda ke gudana a tsakankanin makarantu a matsayin yunƙurin ci gaban iliminsu da bayyana baiwar da Allah ya ba su a ilmance. Dr. Bashir Bawan Allah, malami a Jami'ar Horar da Malamai ta Zaria kuma muƙaddashin neman tallafin karatu a cikin gida Najeriya da ƙetare ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan an gudanar da gasar fidda gwani wanda Future Development and Educational Consult ta shirya a ɗakin taro na Theatre One da ke Jami'ar Horar da Malamai ta Zaria.
If not because of this kind of
In baccin irin waɗannan ƙungiyoyi ko gasar da ake shiryawa, da ka ga yara kullum suna ba kuɗi muhimmanci.
But when you develop yourself,
Amma idan hoɓɓasa za ka samu kuɗi, shi ya sa ake ta maganar samun abin yi.
So after conventional schools,
Bayan ka gama makaranta, sai ka samu sana'ar yi wanda zai taimaka wa rayuwarka.
A nashi jawabin, Dr. Bashir Bawan Allah ya jinjina wa wannan ƙungiyar akan hoɓɓasar da suka yi don ƙarfafawa waɗannan ɗalibai. A tattaunawarmu da Injiniya Sharehu Ladan Sharehu, shi ma ya tabbatar da irin taimakon da wannan gasa zai yi ga ɗalibai wurin kau da tsoro yayin gabatar da ƙasida a bainar jama'a, musamman ɗaliban makarantun gwamnati.
Halin da muke ciki a wannan ƙasa na irin rashin abubuwa da ake ta fama da challenges, to ana ta ƙoƙarin cewa muna ba da shawara akan cewa ku malaman da kuke wannan hidiman, ku yi ƙoƙari ku yi engaging nasu a harkar skills, wanda da kansu za su iya dogaro da kansu, kuma za su yi empowering ɗin kansu har ma su yi empowering ɗin wasu.
Shi ma shugaban wannan ƙungiya ta Future Development and Educational Council, Malam Ibrahim Jibrin Maiduguri, ya ce babban burinsu shine su zaƙulo kuma su zaburar da ɗalibai wurin bayyana fiƙira da baiwar da Allah ya musu a ilmance domin duniya ta amfana.
Dama da aka samu, kaga ba gwamnati ce ba, ba komai ba, ƙungiya in ta ba wani yaro dama shi ma ya fito ya presenting kanshi, kaga sai ya ga kamar zai iya abin da ya fi haka ma. To shine irin daman da kaga a ƙungiyance muka ce mu ba su dama. Wani ba zai iya presentation ba, wani bai taɓa zuwa quiz ba, wani bai taɓa wani abu ba, amma sakamakon wannan sai ka ga wannan daman ya samu.
Sauran manyan baƙin da suka halarci wannan gagarumin taro sun tofa albarkacinsu a lamarin.
Lillahi, tsari ne mai kyau wanda yana motivating ɗin yara, yana ba su ƙarfin gwiwa wurin su zo su ƙara mai da hankali wurin karatuttukan da suke a makaranta. Sai dai kuma wani gudu ba hanzari ba. Abin da na fahimta, tunda ina daga cikin judges ɗin na spelling bee kuma ina cikin judges ɗin na debate, abin da na fahimta shine yara yana da kyau idan malamai za su karantar da su da kyau, su iya ba da ainihin point a inda ya kamata a sa point, ba kawai su zo suna hayaniya ba. Wani sa'in sun ɗauka debate ɗin nan ihu ne kawai. So da yawa ba so ake ka zo ka ɗaga murya kai ta ihu ba, a'a, kai presenting point ɗinka ya rinka making sense, wanda ake cewa inclusivity, ko ya zama dai ana ganewa, yana ba da ma'ana, ba kawai.
A yadda duniyar take canjawa da harka na technology, ya kamata a ce even the competition ɗin da ake shiryawa ya kasance irin ya involving technology, yadda za a sa ɗalibai su ƙirƙira wasu sababbin abubuwa da ba a san da su ba, wanda za su taimaka da creativity, kamar yadda muka sani a ƙasashe wanda suka ci gaba irin su United States of America, da irin waɗannan competitions ne ake samun innovations da creativity. Look at China.
Makarantun da suka fafata a wannan gasa sun taƙaita ga waɗanda suke matakin sakandaren gwamnati da ma masu zaman kansu a ciki da wajen Zaria, a inda suka fafata a ɓangaren muhawara wato debate, waƙen baka, gasar kacici-kacici, gabatar da ƙasida da dai sauransu. Daga cikin waɗanda suka yi nasara, makarantar Prince and Princess International ce a sahun gaba, kuma sun bayyana farin cikinsu.
Muka ci, to muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga iyayenmu, malamanmu da suka ba mu ƙwarin gwiwa kuma suka sa mu a hanyar da ya dace. Muna musu godiya, kuma muna ƙara ma 'yan uwanmu wanda muke karatu tare da ma wasu na gida na saura, muna musu fatan alkhairi, kuma muna ƙara ba su shawara da su karatu sosai, su dinga neman ilimi a koyaushe.
Sauran maƙararraban makarantun su ma ba a bar su a baya ba, don kuwa sun nuna jin daɗi kan nasarar da suka samu a wannan gasa.
Really, daga cikin abubuwan da na yi gaining a wannan program da aka yi, kaga aka ce speech na wannan bawan Allah, kamar yadda na faɗa, na ƙaru da abubuwa sosai, confidence and spelling bees da aka yi daga kan participants ɗin, zaka ga you can gain some words you haven't knew before. Menene goal ɗin shi? Let him be specified. Yanzu misali, quiz competition, maybe you are very perfect in math, English da sauransu. So in ka tsaya akan wa'innan talented field ɗin naka, insha Allah you succeed and you succeed. And for schools, ya kamata a ce schools
Gaskiya yau abin da aka yi ya bani impress me, ya kuma min abu ne mai daɗi because students da yawa sun yi participating a abubuwa daban-daban, kuma dukansu sun yi ƙoƙari a abubuwan nan. So ina so ina ba ma teacher 'yan uwana shawara da su ci gaba da motivating student ɗin, su ci gaba da huɓɓasa, suna ba su himma akan su koyi karatu. Karatu ba abin wasa ba ne.
Yusuf Lawal Wakili, KTV.